Amal Umar da saurayinta sun shiga komar hukuma. Ban taɓa siyar da shayi ba a rayuwata, in ji Ɗantani. Jarumar Kannywood Amal Umar tare da saurayinta sun faɗa gagarumar rigima ta zargin damfarar maƙudan kuɗaɗe, wanda hakan ya sa bayan jami'an tsaro sun cafke saurayin nata sun yi ram da shi, sai kuma ita ma suka shiga neman ta ruwa a jallo. Sai dai Amal ɗin ta yi ƙorafin cewa bai kamata jami'ai su yi ta neman ta haka ba kamar wata ɓarauniya, wanda hakan ya sa ita ma ta shigar da ƙara akan neman da ake mata. Rahotanni dai sun ce 'yan sanda sun shiga neman jaruma Amal ne bisa zargin damfara da ake yi wa saurayinta mai suna Ramadan. Wani bawan Allah mai suna Alhaji Yusuf Adamu shi ne shigar da ƙorafin ga 'yan sanda bisa zargin cewa Ramadan ya karɓi kuɗinsa har naira miliyan 40 akan cewa za su ƙulla kasuwancin sayar da wayoyin hannu tare. Bayan da 'yan sanda suka kama Ramadan tare da soma gudanar da bincike a kansa, sai ya ce ya siya wa Amal Umar ɗin mota, sannan ya kama mata shago, ya kuma zuba mata kayan kasuwanci a shagon na naira miliyan 5. Saurayin na Amal ya ce ya kuma ba ta naira miliyan 3 domin ta biya wa mahaifinta wasu kuɗaɗe da ake bin sa bashi. Haka zalika ya kuma ba ta wasu kuɗaɗen daban ta hanyar transfer. Hakan ne kuma yasa 'yan sanda suka cafke jaruma Amal Umar tare da karɓe motarta, sannan kuma suka ci gaba da bincikarta, wanda ita ma wannan dalili ne yasa ta garzaya kotu, domin a cewarta ba ta ga dalilin da za a zo ana mata waɗannan tuhume-tuhume ba. Amal Umar ta nemi kotu ta hana mataimakin sifetan 'yan sanda mai kula da shiyya ta ɗaya da kwamishinan 'yan sandan Kano da wani ɗan sanda mai bincike kama ta, wato tana buƙatar kotu ta hana su kama ta. Amal ta shigar da ƙorafinta a kotun jiha mai lamba 17 da ke Miller Road a Kano, inda take neman a dakatar da 'yan sandan daga yunƙurin sake kama ta, tunda dai bata ci nanin ba, don haka nanin ma ba za ta ci ta ba, wato tunda bata ci kuɗin mutumin ba, don haka ba za a zo a saka ta a wahala ba. To yanzu dai kotu ta saka ranar 16 ga watan Disamba domin komawa kotun. Bayan fitowa daga kotun, Freedom Radio ta so jin ta bakin lauyar Amal Umar, wato barista Adama Usman, amma ta ce ba za ta ce komai a lokacin ba. To wannan kenan. A wani labarin na daban kuma, jarumi Ɗantani Mai Shayi na shirin Daɗin Kowa ya ce a gaske bai taɓa sayar da shayi ba a rayuwarsa. Sau da dama idan aka ga jarumi yana taka rawa a fim, wasu sai suke ɗauka cewa daman sana'arsa ce, don haka yake yin abin daidai kamar yadda masu sana'ar suke yi. Haka ne kuma yake faruwa da jarumi Muhammad Murtala ko Ɗantani Mai Shayi kamar yadda aka fi saninsa a shirin Daɗin Kowa da ake haskawa a gidan talabijin na Arewa 24. A tattaunawar da mujallar fim ta yi da shi, Ɗantani ya bayyana cewa, gaskiya sau da dama mutane sun zata ni mai sana'ar shayi ne tun kafin na zo shirin Daɗin Kowa, kuma ba haka ba ne, kawai dai an gwada ni ne sai aka ga na dace da wajen, kuma cikin ikon Allah sai na bayar da abin da ake so, amma dai ban taɓa yin sana'ar shayi ba. Ɗantani ya ci gaba da cewa, kawai dai abin da na sani shine bayan na samu kaina a matsayin Ɗantani Mai Shayi, sai kuma na faɗaɗa tunanina, na riƙa zama a wajen masu shayi ina kallon yadda suke yin mu'amalarsu da jama'a, wanda hakan ya sa nake ƙara samun ƙwarewa. Amma dai mutane su gane, shi fim ana isar da saƙo ne, don haka idan mutum ya ƙware zai iya hawa kowane rol da aka ɗora shi, in ji Ɗantani Mai Shayi. Malam Ɗantani Mai Shayi ya ce, kamar misalin da zan baka, kaga Sallau a zahiri mai gidana ne, shi da Nuhu Kansila, su ne suka koya mani fim tun muna wasan daɓe. To amma kaga a Daɗin Kowa yaro na ne, wannan dai fim ne ya zo da haka don isar da wani saƙo, don haka idan na yi ba daidai ba shi ne ke gyara mini saboda mai gidana ne. Daga ƙarshe sai jarumi Ɗantani ya ce, don haka ina kira ga abokan sana'armu su riƙa sanin mutuncin mutanen da suka koya musu wani abu a rayuwa, kamar yadda nake alfahari da Sallau da Nuhu Kansila.